من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana wannan sallah ta asuba da muka aiwatar yanzu, ya sanya mana ita a cikin mizanin kyawawan ayyukanmu. Safiyar wannan Asabar da muka shiga, Allah sada mu da dukkan alkhairin da yake ciki, ya kare mu da kan sharrin da yake ciki. Allahumma amin. Da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi a shafi na 79. Hukunce-hukuncen dai kiran sallah da kuma ta da iƙama da abin da ya dace da abin da bai dace ba. Mai fatawa a yau ya yi fatawa kamar haka, ya ce: Akramakallahu, ufidu fadilatakum, ina sanar da ku ya ku akramakallah, bi anni a'malu mu'adhdhinan, ni ina aikin limanci ne mai kiran sallah, li masjidil Hazmil Jami Barniya, a babban masallacin juma'an nan na Barniya, anguwan da masallacin yake kenan. Wa yujadu fil masjidi microphone, a masallacin akwai microphone, lasfiko da al-microphone duk akwai. Wa qabla adhani salatil fajri, akramakallahu, idan na zo kiran sallan asuba na alfijir, kafin in kira sallan, aqumu bitanbihi bil microphone, nakan buɗe microphone sai in yi ta faɗakar da mutane, bi ƙauli, una ce musu: "As-salat, as-salat, sallu, as-salat, sallu." Jama'a, ku tashi sallah, ku tashi sallah, lokacin sallah yayi, a tashi, a tashi, a bar baccin haka. Wa ukarriru dhalika iddata marratin, nakan maimaita hakan da yawa. Summa ba'da zalika, sannan bayan haka kuma, abda'u bil adhani, sai in fara kiran sallah. Sai yayi wancan dan shimfiɗar tukuna. Wa qasdi, ni manufana a nan, akramakallahu, min hadha tanbihi, daga wannan faɗakarwa, huwa iqazu mujawiril masjidi salat, shine tada waɗanda suke maƙwabtaka da masallaci don su tashi su yi sallah. Wastamarraitu ala hadha iddata sanawatin, akramakallahu, na yi shekaru da dama ina wannan. Wa fil akhiri, daga ƙarshe dai, sami'tu ba'd al aqwali al mansubati li ba'd al ulama, sai na ji waɗansu maganganu da ake danganta su ga malamai, bi anna tanbiha alladhi af'aluhu qabla ash-shuru'i fi adhan al-fajr, cewa irin wannan faɗakar wanda nake yi kafin in kira sallah alfijir ɗin nan, ghairu ja'izin, bai dace ba. Kai, wa rubbama yakunu bid'a, takan yi ma abun ma bid'a ne, ya kai ga bid'a ma. Wa hatta la aqa fi makruhin, akramaka Allah, saboda kar in riƙa fadawa cikin mummunan aiki, na ga wajaba alayya istifta'u fadilatikum, ya wajaba a kaina in nemi fatawanku, akramakallah, an hadhihi alfi'la, ga wannan aikin da nake yi, rajiyan, ina mai sa rai, al-ifadata an hadhihi tanbih, ku amfanar da ni, ku faɗakar da ni, wa mada jawazihi aw adama jawazihi, ku fayyace mun dacewan hakan ko rashin dacewan hakan. Ilman bi anna hadha tanbihi yuqidhu akthar al-mujawirin, amma ina tabbatar muku wannan faɗakar wanda nake yi kafin in kira sallan yana tada mafiya yawan mutane su zo sallah na jam'i fil masjidi, a masallaci, khasatan fil fajr, musamman ma a lokacin sallan alfijir, lokacin da bacci yake danna mutane. Ma annani tawaqqaftu an hadhihi, tunda na ji wancan maganan cewa bai dace ba, kuma wataƙila ma bid'a ce, wallahi na dakata, na daina yi, hatta wurudu ijabatikum, sai na ji cikakken amsa da fatawa daga gare ku. Wallahu ta'ala yahfazukum, Allah maɗaukakin sarki ya tsare mana ku malam.
Ina fata an gane ma'anan. Ka san akwai waɗansu da suke yawo in lokacin Ramadana ya zo, lokacin alfijir, suna ce, "Ku tashi, ku tashi, lokacin suhur yayi, jama'a ku tashi, ku tashi." To shi ma wannan sai ya maimaita irin nan, "Jama'a a tashi, lokacin sallah, a tashi, a tashi, a tashi, a tashi, baccin ya isa haka, a tashi." To sai nan in ya gama wannan kuma sai ya fara kiran sallan kuma. Malamai ga fatawar da suka bayar. Suka ce, shuri'a al-adhanu ilaman bi dukhuli waqti salat. Ai dama an shar'anta kiran sallah ne saboda sanar da mutane game da shigar lokacin sallah. Kuma fi kulli salati, a kowace sallah ne ake yin haka, minas salawatil khamsi, da salloli guda biyar. Yu'adhdhanu laha ba'da dukhuli waqtiha, ana kiran kowace sallah bayan lokacinta ya shigo. Illa al-fajr, sai dai sallan alfijir ne. Fa yajuzu taqdimul adhani, ana gabatar da kiran sallan ne na farko qabla alwaqti, kafin lokaci. Shi manufan shi saboda a tada mutane ne. Liyatamakkana nasu min ada'i salatil jama'a, da mutane su samu daman tashi su zo su yi sallan jam'i. Wa alaihi an yu'idahu ba'da dukhulil waqti, bayan haka sai a sake wani kiran sallan bayan lokaci ya shiga. Wannan fa a sallar alfijir kawai. Idza lam yakun hunaka mu'adhdhinun akhar yu'adhdhinu fil waqt, idan babu wani mai kiran sallah da zai kiran sallah akan lokaci. Kama kana dhalika fi ahdin nabi sallallahu alaihi wasallam, haka ake yi tun zamanin manzon Allah aka sani. Wa amma ma zakartahu, amma kai abin da ka ambata mana min at-tanbihi bil microphone, cewa kana sanar da mutane a microphone qabla al-adhani, kafin ka kira sallah, bi qaulika as-salat, ka ce a tashi sallah, a tashi sallah, lokacin sallah yayi, jama'a a tashi, a tashi, a tashi, a tashi, a bar bacci haka. Fala na'lamu lahu aslan fi shar'i, wannan bai da asali a shari'ar musulunci. Wa alaikal iktifa'u bil mashru', ya kamata ka taƙaita akan abin da shari'a ta kawo mana kawai. Wa huwa al-adhanu, shine kiran sallah, wa fihi al-kifaya, wannan ya isa. Wannan ya isa. Shi abin da yake ai sanar da mutane ne don ya tada su sallah. To kiran sallah ma meye ma'anan shi dama? Shi ma kiran sallah ne. Musamman kiran sallan farko na asuba din, ai ana yi don a tada mutane, nan ake ce as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm. In ka fassara shi da abin da yake faɗa da Hausa duk ɗaya ne. Sannan tada mutane a sallah, ai yanda shari'a ta kawo mana irin kalmomin da za ka yi amfani da su wanda shari'a ta kawo, ya fi duk wata kalman da mutum zai je ya shirya ya kawo ya ce zai amfani da ita. Na shari'ar Allah ya fi ai. Ku duba, Allahu akbar, Allahu, Allah shine mafi girma, Allah shine mafi girma. Ashhadu an la ilaha illallah, na shaida ba abin. Amma nan ka ce, "Ku tashi bacci, ku tashi bacci, baccin ya isa haka, ku tashi ayi sallah." Kaga ma a kalmomin ma wancan sun fi abin nan, sun fi. To wannan shine dai, waɗansu suna yin haka ɗin, waɗansu suna yin haka ɗin. To mutum ya taƙaita akan abin da shari'a ta zo da shi, shi da ya fi alheri. Wannan shine fatawar mu na yau, kasancewa yana da tsawo, na biyun ma yana da tsawo, za mu dakata a wannan. Allah ya yi wa zaman namu albarka, ya biya ma kowa bukatun shi na alkhairin duniya da na lahira. Allah ba ma ƙasar mu Najeriya zaman lafiya da arewacin mu. Allah ba mu tsaro da kwanciyar hankali da ƙaruwan arziki. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma amin.